Kimanin mutum 250 ne aka ɗauki nauyin karatunsu a fannin ilimin kimiyya da ɓangaren harkokin kiwon lafiya a gundumar Rigasa da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. Gidauniyar Abdullahi Muhammad Mai Kuɗi Foundation ce ta ɗauki nauyinsu.
So ina so a yi amfani da wannan dama miƙa amanar waɗannan yara guda 200 ga wannan bawan Allah. Ina so kamar yadda muka zo muka taru nan da iyayensu da iyayen ƙasa, wata rana nan gabanin da shekara 1, 2, 3 mu sake zawowa mu bikin yaye su duka musu, insha Allah.
Wasu daga cikin manyan baƙi sun bayyana mahimmancin irin wannan gudunmawar ta scholarship da gidauniyar ta Abdullahi Muhammad Mai Kuɗi Foundation ce ga al'umma, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa.
So sunana Jabir Kamis, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Igabi. Abin a yaba mai ne, a kuma gode mai, kuma a ba shi ƙwarin gwiwa akan abin. Abu ne wanda kamar yadda aka bayani yanzu an riga ana yi dama a baya. To amma samun irin su a matsayin Rigasa da girman Rigasa tana buƙatar ko da ce mutane sun kai 100 da za su kamar shi, sai an samu wanda ba za su samu gurbin karatun ba, saboda gari ne da yake da al'umma da yawa. Wannan abun a yaba mai ne, a yi godiya kuma a zo.
Kowa ya san duk wanda ya taimaki ya mace ai kamar ya taimaki al'umma ne, musamman ɓangaren lafiya. Wannan ɓangaren lafiya da muka ɗauko, mun san cewa zai amfani al'umma, kuma ko a 'ya'yanta kaɗai ta amfana, alhamdulillahi. Gidauniyar ta yi abin da ya dace. Mu dai fatan mu iyaye su ba mu ƙwarin gwiwa, 'ya'yan yadda aka biya musu kuɗin makaranta kuma a dage da zuwa za su kammala karatun.
Abin da abu ne wanda yake yana da wuya a cikin yanayi da muke ciki a yau. So dole a yabe shi, dole a jijjina masa, dole kuma a ƙara masa ƙarfin gwiwa. Saboda babu abin da za mu ba 'ya'yanmu da jikokinmu da ya wuce ilimi da kuma tarbiyya. Rayuwar da muke ciki a yau babu inda za a yi nasara ba ta da ba yara ilimi ba. So dole mu wanda za su duba mu ba mu tabbata mu ba su goyon baya, mu tabbata ilimin su ya inganta, an taimaka musu abin da kuma yake nan. So da mu yabe shi, mu yabe shi sosai.
Sunana Honorable Nura Ismail Gwaska. Ilimin mata ilimi ne wanda yake shafa al'umma da dama in aka same shi. Shi yasa ba mace ilimi yana da muhimmanci. Wannan shi yasa dalilin da yasa muna ma wani waje amma muka yi rashin mu zo wurin nan don mu tabbatar da godiyarmu kuma mu tabbatar da wannan ci gaba da aka samu, mai fatan alkhairi.
Sunana Shehu Sani Sado, shugaban Capacity Movement. Yau mutum ɗaya tilo shi kaɗai, ba wai dan ya fi kowa arziki a ƙasa ba, zai ɗau nauyin mutane 250. To ina ga al'umma gaba ɗaya sun yi yunƙurin haka? Idan aka samu mutum 10, ana magana mutum 2,500 kenan. Wanda suka ɗauke.